أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. An ce min workshop ne nan, abinda ake yi ba talk show ba ne. Kun san akwai talk show, akwai workshop ko? Yauwa, ya zama in zo in yi ta jawabi na ku yi kabbara. Akwai kuma workshop, shine in yi engaging ɗinku watakila ma da ɗan assignment. Tun da babu lokaci sosai, za dai mu yi wani abu baina workshop wa talk shop ko? Yauwa, yana nan tsaka-tsakiya. Amma gaskiya zan so kafin mu fara, dan kun ɗan daɗe a zaune, da za a so in ba ku ɗan sakan 30 kowa ya ɗan tashi ya ɗan tsaya, yana da amfani a lafiya. Kun ji ko? A yi haƙuri. Umarni na bayar, kowa inda yana cikin hall ɗin nan ya tashi banda na nan. A to ai su ɗin ma sun bi dokar. To mu zauna, masha Allah. Yauwa, yana da amfani sosai. Idan ka tambayi likitoci, likitoci za su gaya ma ba a so ki zauna minti sama da awa 1, minti 40 baki tashi kin ɗan, baka tashi ka ɗan miƙe ba, ko? A saba da haka. Eh, Allah ya sa mu dace. Turanci za mu yi ko Hausa? Shi ma kaga baina baina ne, domin topic ɗin an rubuta min da Larabci, amin da Turanci, an rubuta shi da Hausa. Wanne za mu yi? Shi ma shinkafa da wake za mu yi? Amma ai kowa yana jin Hausa. Waye baya jin Hausa ya ɗaga hannu? Those of us who don't understand Hausa should raise their hands. To ina ganin Hausar za ta ba da gudunmawa mai tsoka. Allah ya taimake mu. Maudu'in yana da alaƙa da shugabanci, musamman an yi maganan taƙawa, an yi maganan ɗabi'u na gari, an yi maganan ihsani, ina fata an gane a cikin maudu'in. An yi maganan amana. A matsayinmu na matasa, kusan bambanci tsakanin matashi da mazauni ai ko? Shi yasa tunda matasa ne, shi yasa na fara cewa ku tashi. Ko ba ku gane ba? Kun san bambanci tsakanin matashi da mazauni? Malam ya riga ya mana bayani. Matashi shine wanda yake tashi, ma'ana yana tasowa a shekare. To ba kana tasowa a shekare kaɗai ba ne, kana tasowa a tunaninka. Kada ka zama shekarunka suna tasowa, jikinka, gaɓoɓinka suna tasowa, amma tunaninka baya tasowa, iliminka baya tasowa, tattalin arzikinka baya tasowa. Ina fata an gane, kazar-kazar ɗinka baya tasowa. Matashi shine mai tashi, mai kazar-kazar, mai kuzari, mai himma, mai dagiya, mai ƙoƙari, mai buri, mai manufa, mai mafarkin cin nasara, mai himma. Ina fata an gane, wannan shine matashi. Mai bi ya kama a bi shi ya tsere. Shi matashi shine wanda in ya bi abin kamawa sai ya kamo, idan kuma an biyo shi kuma zai tsere. Amma ya zama kana matsa matashi, in ka bi ba za ka kama ba, to ka zama mazauni kenan, ko ba haka ba? To wannan shine matashi mai jini a jika. To matasa muke magana. To kuma kowace al'umma burinta na cin nasara yana kan matasa. Ina fata an gane. Suka ce, "Amalul biladi ala ruqiyyi shababiha, in kana hayyan la takhafu zawala." Kowace al'umma burinta na kan matasanta ne. In matasan masu rai ne, ina nufin masu rai ba wai wa'inda suna busa numfashi ba, a'a, ana nufin masu kazar-kazar, masu rai a tunani, masu rai a fikiransu, masu rai a ilimi, masu rai a basira, masu rai, masu tashi da gaske. To in matasa sun zama haka, to al'umma tana da burin cin nasara. Matasa ake tunanin a samu shugabanni, jagorori da za su kawo gyara. Ana kukan Najeriya tana cikin talauci, akwai rashin tsaro, akwai bara, akwai rashin ilimi, tattalin arziki ya karye, tsaro ya rushe, abubuwa sun kwaɓe. Kuma shugaban ƙasan kuma shi ma makwanci ne, ba ma mazauni ba, saboda yana tafiya a lanƙwashe saboda shekaru. To matasa ne za su tashi su gyara, kuma kar su ce wai lokaci ya yi da za a ba mu dama mu yi shugabanci. A ba a baka shugabanci. Matasa su ne waɗanda za su ji akwai buƙatan gyara, kuma su bi tsari da za su bi su karɓe mulkin, ba kuma ta hanyar ƙarfi ba, ta hanyar baza capacity. Na fata an gane ko? Su baza capacity na ilimi da iya tsara siyasa, sai su kawo gyara. To ya za mu yi lokacin, ya za mu yi mu baza capacity na amana, na shugabanci nagartacce tun a yanzu?
Ta yadda nan gaba in mun tashi sai mu yi proving cewa mun cancanci mu zama shugabanni. Ina fata an gane. To na ga shine dalilin da yasa aka zaɓi wannan maudu'in, making ethical choices in real life leadership. Tunda an ce min taron na women in da'awa ne, so sai na manta cewa akan gayyaci maza. To amma dama duk abin da aka ce maza da mata, duk in ka ce maza, in ka ce mata, duka muttafaqun alaihi ko? Innamar rijalu, innaman nisa'u shaqa'iqur rijal. Dama ana tare ko? Da haka na yi ta misali da women women, to kar ka damu ka ji an ce ina men ɗin. Ko da a cikin women ɗin, inda duk nake magana na ce woman, sai ka cire wu ɗin kawai, sai ka ga kai ma ka shiga, ko ba haka ba? Eh, ka cire wu ɗin kawai sai ya saura man, da kai ake. An gane ko? Allah ya taimake mu. Ka san shi duk inda ake kiran mata sun yadda a haɗa da su. In an ce man sai a ce woman, in an ce male sai a ce female, ko ba haka ba? Yauwa, to sai a ɗan ƙara wani abu daga farko sai a tafi tare. Kowane namiji, kowane mutum matashi a musulunci, kowace mace a musulunci shugaba ce. Yana da kyau tun wannan mu gane, shekaranki 10, shekaranki 16, shekaranki 22, shekaranka 37, shekaranka 50, kowa shugaba ne in ji musulunci, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So every Muslim man or woman is already a leader. So ba kya bukatan sai kin zama minista ko sai kin zama gwamna. Ta haka tunanin da ake yi sai ka ji ana cewa shugabanninmu sun lalace, kana nufin mun lalace don kai ma shugaba ne. Ina fata an gane, ka ji kai ma shugaba ne, domin a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ba sai minista shine shugaba ba, ba sai Tinubu shine shugaba ba, saboda kowa mas'ulun an ra'iyatihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in, kowannenku shugaba ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowa za a tambaye shi ran tashin alkiyama kan shugabancin da Allah ya bashi. Sai ya ci gaba, sai ba da misalai, bai takaitu ba, misalai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yawanci in yayi magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ba da misali, amma ba misalin da ya bayar ba wai ya karaɗe ba ne, don ka san wasu kai ma ka faɗaɗa da wasu. Ina fata an gane ko? Muna tare? Kamar misali yanzu lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, Allah ya wajabta kyautatawa akan komai, sai ya ce abin nan, fa idza qataltum fa ahsinul qitla, sai ba da misali, wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha, in ka zo kashe abin da ya kamata a kashe, tsaka kika gani ya kamata ki kashe ko maciji, to fa ahsinul qitla, ka kyautata kashewa, duka ɗaya ki fi ɗaya kwalal ko yawa, ko kuma wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha. To idan haka misali ya bayar, to nan ma da ya ce kullukum ra'in, sai ce fa kullu wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai ba da misali ya ce fal imamu ra'in, kowane shugaba, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, sarki ne, chairman ɗin local government ne, kansila ne, vice chancellor ne, HOD ne, ko ba haka ba? Ra'in, monitor ne a cikin aji, abin nan shugabannin zamanmu ne na wannan taron, ko ba haka ba? Ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma ran tashi alkiyama sai yayi bayanin yayi shugabancinsa ɗaya bayan ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi, haka nan mutum a gidansa shugaba ne, mai gida shugaba ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a masa tambayoyi yayi bayani. Yana da mata, yana da yara, ya bata abinci yadda ya kamata, yana sayan fruit yadda ya dace, yana sayan kaji yana kawowa gwargwadon yadda ƙarfin aljihunsa yake da shi. Allah ya ce masa liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. To shi yana da wadata kuma yana ciyarwa irin na talakawa, ya kamata ya dinga sayan kaji kowane kwana uku uku, amma yana saya bayan wata ɗaya. Ina fa duk sai ai bayani. Eh, salarinsa an ƙara masa 40%, an ce wani TVET ya zo, ya professor ko? To da kuma ana zaune shikenan, za ana yin kwana 3 ba a kawo kaza ba, kuma yanzu 40% ya karu, kuma ba a yi kwana 3 ba a kawo kaza ba. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, sai Allah ya tambaye shi. Yana da mata biyu ko, wannan yana mata kaza, wannan baya mata kaza, yana da yara guda kaza, ya kamata ya kai su makarantar da ake biyan 70,000, yana da halin haka, amma ya kai su ta 30,000, ko ba haka ba? Wa mas'ulun an ra'iyatihi.
Domin an ce liyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati. To sannan wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha. Ita ma matar ba bata ba, ita ma a cikin gidan mijinta ita shugaba ce. Daga mai gida ya fita, shi yasa Malam Bahaushe yake cewa mai gida, sai ce ita kuma mai ɗaki. Ita ma akwai abin da take da shi kenan, ko ba haka ba? Daga mai gida na farko dai dama ita ce commander in chief of the kitchen forces, ko a cikin kitchen ita ce shugaba. Yawa. To sannan daga mai gida ya fita fa, yana taka kafa ya fita, to ya cire ya ta zama acting mai gida, ko ba haka ba? Da haka ita ma mas'ulatun an ra'iyatiha, za a tambaye ta kan shugabancinta. Ina fata muna gane wannan, akan tarbiyyar 'ya'yanta, akan mu'amalanta da yara, akan kaza da sauransu. Da haka kowa ya ji shugaba ne. To in ka ji cewa kai shugaba ne, ko wa monitor ra'in, ko wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa headmaster wa head boy ko ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. To wannan shine abin da Musulunci ya nuna mana. Da haka ka ji cewa kai shugaba ne a lokacin da kake cikin gida, kike cikin gida, ke shugaba ce a matsayinki na uwa. A lokacin da kike cikin aji, ki ji ke shugaba ce. A lokacin da kike harkar NGO, to a can ma ke shugaba ce. A lokacin da kike ofis ko kake ofis, ko kai ka ji cewa kai shugaba ne, don Allah zai tambaye ka akan wannan. A lokacin da kake gudanar da business ɗinka, kai shugaba ne, ko ba haka ba? So you need the skills of leadership, including of course accountability and so on. A lokacin da kake mu'amala a social media, ka ji kai shugaba ne, saboda kana controlling ɗin tunanin wasu, ko ba haka ba? Wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma Allah zai tambaye ka. Yanzu ina fata mun gane yadda Musulunci ya kalli shugabanci, ko ra'iyya, ko ba haka ba? Ri'aya ne, wato kai ra'in, kai wato wani kai mai kiwo ne, makiyayi. To Musulman Allah sallallahu alaihi wasallam sai yayi ta amfani da makiyayi a lokacin da yake magana akan shugabanci. Na san akwai 'yan Larabci a nan, duk da ma na ga kamar wasu su sun tafi. Amma idan ka je ka tambayi, idan aka ce mutum mai makiyayi ne, ka je ka gani a daji, a jeji, yaya mai kiwo yake. Na farko, idan mutum ya ɗebi tumaki ya shiga daji zai yi musu kiwo, za ka ga wannan bawan Allah na farko dai yana taking duk responsibility da yake da alaka da su, ko ba haka ba ne? Shi ɗin nan yake jin cewa haƙƙinsa ne, su 1000 ne, to ya yadda jin daɗinsu na kansa. Aikinsa ne ya ba su abinci lokaci, ya gane lokacin da suke buƙatan abinci, ya kai su ta inda abincin yake, ya kai su, ya gane lokacin da suke buƙatar ruwa, ya kai su inda ruwan yake. Yana yawo da wuƙarsa a cikin aljihu, saboda in case wani zai kasa, sai ya yanka don kar a asara. Idan akwai marar lafiya, ya san irin maganin da zai bata. Ina fata an gane. Sannan yana tafiya da su, ya kai su wajen abinci, zaka ga ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, ya sa sanda ya jingunu a jiki, yana kallon su, saboda kada ɗaya ta fita hanya ta je ta ci abin da Allah ya haramta, ko maza maza ka yana ihu ya bi ta da gudu, yana bin wancan, wancan kuma ta sake dawowa, yana ihu ya sake dawowa. To haka shugaba yake sa ido akan abunan ɗinsa, baya barci lokacin da idon su yake buɗe. Ina fata mun fahimta. To wannan shine shugabanci a Musulunci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadithin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, banda shi wannan hadisi mai tsada din yake, shi ma kuma mai tsada ne, dan duk hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu tsada ne, walau kariha masu suka, ko yawa, ko ba ku gane ba? Yawa, duka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da tsada, walau karihal masussukiyuna, ko yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum ɗaya da Allah zai bashi kiwo, ya bashi wani abu na jagoranci, sai ya bari mutuwa ta zo ta same shi alhali yana wasa, yana sakaci, yana algus a cikin shugabancin, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Da haka duk abin da aka ce na shugabanci, ka yi preparing kanka cewa duk inda ka samu kanka a shugabanci, to za ka zama cikin waɗanda akhadhaha bi haqqiha wa adda alladhi alayhi fiha, ko kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka riƙe abin da haƙƙinsa kuma ka sauke dukkan nauyin da yake ciki. Allah ya mana muwafaka.
To yanzu tambaya nake so na yi, ki kaddara kanki, ka kaddara kanka cewa kana zaune, kina zaune a ofis, sai aka zo wannan, ko kamar kuna ganin sir clearly sosai kuwa? Eh, ko yana ɗan abun nan sosai? A ɗan rage kaɗan ko clear? Ko me clear? Oh, akwai lada. To, aka ce ke ce kwamandar scholarship, ko kai ne kake ciyaman ɗin kwamitin scholarship, sai ga mutum biyu sun zo, kuma ɗaya aka ce za ka bawa. Ka tambayi kanka, ɗaya daga cikinsu ɗan uwanka ne, ɗayan kuma ba ɗan uwanka ba ne. Wannan ɗan baffa da aka taso tare, wannan kuma baki taɓa ganinsa ba. Su biyu ne, kuma an ce ƙa'ida ita ce wanda ya cika sharaɗi kaza da kaza. Sai ɗan baffankin nan ya samu 60 over 100, shi kuma wannan da baki sani ba sai ya samu 80 over 100. Tsakani da Allah, a wannan yanayin yaya zuciyarka take gaya maka? Wa za ka bawa? A yadda kike a yanzu, tsakani da Allah, ko kai a ganinka, rufe idonka ka tambayi kanka, wa za ka bawa? Ɗan uwa za ka bawa the deserving wannan foreigner, ko ba haka ba? Ko kuma the undeserving ɗan uwa? Wanne za a bawa? Na to kaga maganar shugabanci akwai tambaya kenan. To mutum sai ya tambayi kansa, idan kana cikin wanda zaka ajiye wanda ya cancanta ka bawa ɗayan, to ka san akwai aiki a harkar shugabancinka. Tambaya ta biyu, aiki ne aka ce za a bayar a Najeriya da aiki yake wahalan nan, ko ba haka ba? Muna tare? Muna tare? A karamakilla, a Najeriyar nan da aiki ke wahalan nan, Najeriyar da a yanzu haka da muke magana kowace shekara ana samun mutum daga 700,000 zuwa 800 suna graduating daga jami'a, amma bai fi 30,000 bane suke iya samun wani aikin da za su yi, ko da kuma aikin ba ma bai biya da kyawu wani. To a wannan Najeriyan kawai kina zaune, sai ga wani, sai ga kanwar matarka ko kanin matarka ya zo neman aiki, ko ba haka ba? Sai kuma ga wani shi ma yana neman aiki. Tambayi kanka, shi sai ya zama wannan kanin matar ba shi ya cancanta ba, shi kuma wancan shi ya cancanta, wa za ka bawa? Ina fata an gane ko? Idan ka ji ɗarɗar cewa a to kuma ya za a yi, to akwai alamar tambaya a shugabancinka. Kana nuna cewa kai ma idan ka zama Tinubu za ka tinubuntar da wasu abubuwan da kake zagin Tinubu a kansa, ko ba haka ba ne? To wannan yana da muhimmanci. An saka a disciplinary committee, committee na horaswa, horas ko kwamitin hora masu horas, horo ne, horo ga masu laifi ko? Sai aka samu mutum, sai aka samu gashi an yi rigima tsakanin mutane guda biyu, wannan abokinka ne ko wannan kuma menene? To shikenan, za ka yi adalci walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabina, ko ba za ka yi ba? Ina fata an gane. Idan ka ji cewa za ka yi favoring wancan, to akwai alamar tambaya dangane da shugabancinka. Shugaba shine wanda a dukkan wannan yanayi guda uku zai rufe idonsa, ya zama abin da yake jagorantarsa shine cancanta, shine adalci, shine dacewa. Wannan shine shugabancin da ya kamata mu wato fahimta, musamman a lokacin da kake ƙarami, kake matashi, kake tasowa. Idan ya zama tun a lokacin baka kwatantawa a shugabanci, to kana gaya mana wa za ka zama idan ka zama babban shugaba. Idan ya zama za a ce a zo meeting, an ce za a yi lacca ƙarfe 4:30, amma kai ba za ka iso wajen ba sai 4:30 da minti 1, to kana nuna mana ba za ka yi shugabanci da kyawu ba. Ina fata an gane. Idan aka ce an zo lacca, kowa ya nutsu, kada ya yi magana da na gefensa, amma kai da an yi magana ta burge ka sai ka jiwa na bakin ka, sai na gefen ka, sai ku fara taɗi, to akwai alamar tambaya akan shugabancin ka nan gaba. Za ka iya barin aikin ofis kenan ka shiga wata harkar daban. Ina fata an gane. Idan ya zama za ka yi buga waya wa abokinka Ya ce maka, "Wane, yaya, kana ina?" Sai ka ce maka, "Gani nan, ai na kusan isowa," alhali baka taso ba. To ka zama makaryaci kenan. Ashe idan ka zama shugaba, za ka iya zama ka kan mimbarin kamfen kai wa mutane ƙarya, domin yanzu ma abokinka ma ka masa mai, ka masa ƙarya. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka shugabancin micro shugabanci shi yake nuna ya za ka yi idan ka samu macro shugabanci. Ƙaramin shugabanci shi zai nuna ya za ka yi a babban shugabanci. Da haka in kana so ka kawo gyara, in muna so mu kawo gyara a shugabanci a ƙasarmu, tun daga yanzu sai mu yi gyara, babu waltuwa a cikin al'amarinmu. Ko me yasa ake samun mutanen kirki nagartattu, amma idan suka samu shugabanci kuma sai su yi failing? Me dalilai a fahimtar ku? Me dalilin da zai sa ga mutum mutumin kirki ne, ga sallah, ga salati, ga cin tuwon mai sallah, ko ka sa da ake cewa bashi sallah, bashi salati, bashi cin tuwon mai sallah? To shi wannan ga sallah, ga salati, ga bawa masu sallah ma tuwo, ba wai baya cin tuwon mai sallah, mutumin kirki, amma idan ya je shugabanci kuma sai ya yi failing. Ko a ganin ku me yasa ake samun wannan? Yanzu kan fa mun fara workshop ɗin, dan ina so in ji wani ya bani amsa, in ji wata. Bismillah malam. Son zuciya na ciki. Allah ya sa ba kuma ba satan amsa kai a nawa ba. To shan son zuciya na ciki, barakallah, na san ba satan amsa yi ba, ai shugaba ne. Na'am. Rashin sanin makaman aiki, barakallahu fikuma, fikum jami'an. Na'am. Son duniya, na'am, masha Allah. Akwai jarrabawa, na'am, ana samun jarrabawa ko? Eh, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko idan da cancanta ka je sai a baka, sai Allah ya taimake ka. Kaga kenan ana buƙatar me? Ana taimakon Allah, ana buƙatar taimakon Ubangiji a cikin shugabanci. Wayonka da ƙwarewanka tabbas ba zai iya maka ba. Na'am.
Akwai tsoron gujewan wani abu da kake son samu.
Yawa, akwai da yake son samu da ba ni ba, karkace ni, ko ba haka ba? Ayo, ai kuma fi sabilillahi ba ni ba ne ko? Na'am, ina abun ne? So yana da kyau mu gane concept ɗin shugabanci. Wato na farko dai tukunna, ana iya samun mutum mai tsoron Allah, mai takawa, mai ƙiyamun laili wannan hari ma, ko ba ƙiyamun laili kaɗai ba. Kusa akwai ƙiyamun laili, akwai ƙiyamun nahari ko? To ga ƙiyamun laili, ga ƙiyamun nahari, inna laka fin nahari sabahan tawila ko? Bayan an ce inna nashi'atal laili. To yana da ƙoƙari a kowane ɓangare na addini, na ibada, na mu'amala, amma rashin capacity na shugabanci is another thing ko? Za ka iya ganin yana da wannan shugabanci yana buƙatan ƙwarewa, shugabanci yana buƙatan jajircewa, shugabanci yana buƙatan hangen nesa, shugabanci yana buƙatan kaza, gaskiya da riƙon amana, yana da buƙatan cijewa da jajircewa a lokacin wahala, a lokacin da kake ganin ga wane da wane naka ne, amma ka taka su saboda doka ta sa a taka su. Shugabanci na buƙatar wannan. To wanda bai da irin wannan jajircewan, to sai kaga ba zai iya yin shugabanci ba, ko da kuwa mai sallah ne da salati. Shi yasa Imam Ibn Taymiyya a cikin littafinsa a Siyasatu Shar'iyya yake magana, an tambaye shi, aka ce masa ga wanda mai sallah, mai salati, mai azumi, mai ƙiyamun laili, amma bai da ƙwarewa a shugabanci. Ga wanda ya san strategy shugabanci, ya iya delivering, ya iya kaza, ya iya kaza, amma kuma ba mutumin kirki ba ne a babin sallah da ibada, yana wasa da sallah, yana da kaza, ko fajiri ne, watakila fasiki ne. Sai Ibnu, wa za a ba wa shugabanci? Ya ce yanayi za a duba. Idan liman shugabancin limanci za a ba wancan, mai sallan za a bawa. Ya ce amma in shugabancin gudanar da al'amuran al'umma ne, sai a ba wancan tare da fasikancinsa. Ya ce me? Ya ce saboda an tambayi Imamu Ahmad bin Hanbal, yaƙi za a je, Imamu Ahmad bin Hanbal, sai ga mutum biyu da za su iya yin kwamanda. Wannan idan ya zauna daga sallar asuba, in ya fuskanci alƙibla yana zikiri sai rana ta fito. Kowane Litinin da Alhamis yana sallah, tsakar dare zai tashi ka ji kana ta ƙiyamun laili, amma matsoraci ne, matsoraci ne. Wancan kuma duk inda aka ce gumurzu ake yi, ana ƙoƙarin gudu, yana ƙara tunkara, bayi da tsoro. Gashi yana da strategy iya yaƙi, ya iya commanding ɗin sojoji, Amma mashayin giya ne, maƙaryaci ne. Shi ne aka tambayi Imamu Ahmad bin Hanbal, yaƙi za a je, wanne za a sa, wannan mai sallah? Imamu Ahmad ya ce, a ya ce ai wannan salahuhu li nafsihi wa da'fuhu ala almuslimin, wannan kuma ya ce fujuruhu ala nafsihi wa quwwatuhu lil muslimin. Ko ba haka ba? Ya ce ai wannan fajircinsa shi ya cuta, ya je ya yi fajircinsa ya jagoranci musulmai, mu kam tukunna musulmai su yi nasara, wataƙila ma in yayi nasara a dalilin wannan Allah ya taimake shi ya bar fajircin. Wancan kuma tsoronsa wa zai cuta? Musulmai. Sallansa wa za ta amfana? Shi. Na fata an gane. To yana da kyau sai mun samu wannan fiƙihun a shugabanci. Kana zuwa MSS a ce ana so a ba da amir, sai a ce a wannan ya iya ƙira'at, wannan yana da Qalun, ya iya kaza kaza, ko ba haka ba? A ce wai ya iya karatun Qur'ani, ya iya kaɗai, shikenan, amma bai iya gudanar da jama'a ba, sai a ce shi za a ba shugaba. Aka rama kallahu, ba haka ba ne. An gane? Sai ku ba shi chairman ɗin da'awa committee ko Quranic reciters committee, ko ba haka ba? Sai ku nemo wanda ya iya gudanarwa, ya iya wana, yana da kishin addini amma bai tara ilimi mai yawa ba, amma dai dole ya san basic abubuwa na addini, sai a ba shi shugabanci. Amir, eh, to shikenan, haka za a tafi. Ban fahimci ko an fahimce ni ba. Muna tare? Wanda suka shigo yanzu suna tare da mu ko kuma ana kallon su, ba ni ake kallo ba? Muna tare? To mu je gaba, Allah ya taimake mu. So ga dalilan da kun riga kun faɗi, dalilan nan da suke sa zaka ga mutumin kirki a shugabanci amma kuma ya iya failing, bai iya yin daidai ba. Saboda me? Saboda wani lokaci zai sa son zuciya, personal bias. Wani lokaci tsoro, matsoraci ne ko shi kuma Allah ya ji kamar Mamman Shata ko ya ce matsoraci ba shi gwaninta, ko kowane ne ko kuma ɗanwa ko yawa. To kaga shugaba matsoraci ba za a shi sa. Daga cikin sifofin shugaba akwai rashin tsoro da jajircewa. Idan ya zo yana neman abin da ya kamata a yi, zai nemi shawara. In ya nemi shawara ya ɗauki wacce ta dace, to shi kenan fa, kuma sai an yi. An gane ko? Ba sarewa. Zai ce me? Wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ku duba Sayyidina Abubakar. Wa ya fi Sayyidina Abubakar tausayi da rahama a cikin sahabbai? Babu. Arhamu ummati bi ummati, ko? Amma sai gashi wa ya fi kuma zafi da rashin tsoro da jajircewa? Umar. Amma ran da Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, sai ga Sayyidina Abubakar yana cewa duk wanda ya raba sallah da zakka zan yaƙe shi, zan yanka shi. Ya jajirce. Umar yana cewa Sayyidina Abubakar abi a hankali, yana ina, ai wallahi sai sun yi in suka ƙi ba da zakka. Ina fata an gane. Kaga shugaba sai ka zama mai jajircewa. Ko da kai mai sanyi ne, faran da ka zama shugaba to sai ka ɗauko ɓangaren zafin da kuma ɓangaren mai sanyi. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Shugaba baya sarewa. Annabi Musa alaihi salam, ku tuna lokacin da Annabi Musa yake hango mutanen Fir'auna sun biyo su, za su zo su kashe su. Sun zo bakin ruwa, teku ya riga ya rufe, ba dama su wuce. Gaba ruwa, baya fa Fir'auna. Kuma sun riga sun fi su ƙarfi na duniyar nan, za su yanka su. Ko tsiren su aka yi kila ba kowa ne ma zai samu tsoka ba saboda yawansu. Ina fata an gane ko? Amma da mutanen Annabi Musa suka juya suka hango mutanen Fir'auna a tudu, sai suka sare suka ce shikenan. Mutanen Annabi Musa suna kallo mutanen Fir'auna, mutanen Fir'auna ma kuma sun hango su suna cewa ga su can, mu je mu karisa su. Shine Allah ya ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Suka sare suka ce shikenan, an gama da mu. Shugaba baya sarewa. Annabi Musa ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Ya ce ina, ai ba sarewa, Allah zai ba mu mafita. Muna tare? Da haka shugabanci, kai a matsayinka na matashi, kai a matsayinki na matashiya, to dole ki zama ba sarewa. Da haka tsoro baya cikin sifan abu na. Sannan son kwaɗayi, greed, yana cikin abin da yake sa mutum salihi, amma idan ya juya babin kwaɗayi sai ka ga ya yi failing a shugabanci. Sannan daga ciki shine son me? Son wato mutane su yaba, need for validation. Kana son a yaba ka, kamar yadda mutane da yawa za ga suna a social media ko me mutane suke so in faɗa, a yi comment da yawa in samu kuɗi, monetization ko wa zan iya cin mutuncin wani, zai iya yin kaza saboda kaza. To duk wannan suna cikin abin da wato. Sannan pressure na mutane, idan ka biye wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka biye wa abokanka suna so kai kaza, habawa ne, yan uwa suna habawa ne, kai ka samu dama ka zama shugaba amma har yanzu wani bai yi gida ba, To salarinsa ba zai saya masa gida ba, shi ma ba zai saya wa wani ko. To wannan suna cikin abin da sai ka ga mutum ya yi failing. Sannan influence ɗin wato jama'ar da kake taro. Don haka yawanci ba rashin ilimi ke sa mutane su yi failing a shugabanci ba. Abin da yake jawo wato faɗuwan shugabanci shine mutum ya ajiye ƙa'idoji na shari'a da principles ɗin shugabanci, sai ya faɗi. To don haka kenan musulmi a matsayinsa na shugaba yana buƙatar sifofin shugabanci. To wannan ya kawo magana akan wasu daga cikin abubuwan da mutum yake buƙata a koyaushe kafin yi nasara a shugabancinsa. A Musulunci, idan ka duba Alkur'ani, za ga cikin abin da Allah ya fi maimaita magana a kansa a cikin yana magana da muminai shine maganan al-ihsan. Da Allah Ta'ala ya halicce mu, ya ba mu rai, sai ya ce: "Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum me ahsanu amala." Wato daga ma dalilin halittar mu aka ba mu rai shine me? Saboda kawai mu zo mu yi aiki, mu yi ihsani, mu samu excellence a ayyukanmu. Musulmi is always perfect, I mean excellent. Perfection in this regard yana nufin excellence. Ina fata an gane. Ka zama muhsin a abin da kake.
Sun ce lokacin nan za mu saura minti 10 sanar da
To Allah ya samu dace. An ce saura minti 10, ba damuwa. Kyautatawa, yin abu, abinda Musulunci yake so shine Allah ya ce, wato manzo Allah sallallahu alaihi, wato Allah Ta'ala ya ce: "Inna Allah yuhibbu tawwab, inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna." Ko me zaka yi, ka je ka duba the best. Musulunci ba yana so ka samu good ba ne, ba Musulunci yana so ka samu the better ba ne, Musulunci yana so ka samu the best. Inna Allah yuhibbu ma'aliyal umur wa yakrahu safasifaha. Abinda Allah yake so shine ma'alil umur, the topmost, kololuwar nasara, kololuwar daraja, ya hau ya ɗare ɗan, in ji waye? In ji Aliyu Aqilu ko mai fasaha Aqilu. To ka je best. Shi yasa in za ka nemi aljanna, ka nemi mai Firdaus, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka na a aljanna fa nan ma ana so ka je can sama. To ko me za ka yi, ka nemi the best. Haka Musulunci yake so. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay." Allah ya wajabta cikin komai ka yi shi da kyau. Shi yasa aka ce: "Fa idza qataltum fa ahsinul qitla." In za ka yi kisa na abin da ya cancanci a kashe, ba wai ka kashe malamin islamiyya ake nufi ba, malamar islamiyya ba ko? Eh, abin da ake nufi, idan abin da ya cancanta a kashe shi, kaga cinnaka zaka kashe, kaga maciji zaka kashe, kaga tsaka zaka kashe, to kai da kyau. Ana so ka masa bugu ɗaya, ka iya yadda ake kashe maciji, domin ba dukan maciji ake da sanda a daka sai ka sake ɗagowa ba. Sai ka dake shi, in ka ɗago sai ya taso ya biyo jikin sandan ya faɗi kanka. Ka koyi cewa in an yi duka sai a ja sandar a ƙasa, sannan a sake kaiwa duka. Na fata an gane. Ka raba sandar da macijin. Fa ahsinul qitla. Aka ce idan zaka kashe tsaka, malam, me zaka yi? Duka ɗaya ake so ka yi ta faɗi. Fa ahsinul qitla. Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha. Idan zaka yanka, ka kyautata yankan ko. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ka kaifa wukan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada misali da wannan. To akramaka Allahu, haka ba wai anan ake nufi ba. Ana nufin idan zaka kashe ma ka yi da kyau, in zaka raya fa. Ina fata an gane. Idan zaka yi rayuwa fa, ka yi the best. Idan zaka rubuta jarrabawa, write A. In zaka je, ko ba haka ba? Idan zaki yi kasuwa, akramaki Allahu, ba wai kina neman, wai ba kana neman na cefe ne ba, kana neman ka zama Dangote. Eh, shine fa ahsinu din ko ka zama Sayyidina Abubakar, ka zama da Sayyidina Uthman, ka zama Abdurrahman bin Auf, ka samu kuɗi mai yawa, kai wa Musulunci aiki. Fa ahsinul qitla, fa ahsinu ko? Eh, fa idza kasuwaitum ko, fa ahsinul kasuwa. Eh, in za ku yi kome ka yi shi da kyau. To wannan shine abin da ake so mu gane. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa aka ce wal yuhidda ahadukum shafaratahu. Idan ka zo zuwa karatun jarrabawa, wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ka kaifa wuka, me kenan? Ka yi karatu, ka haddace komi, ka gane komai, ka iya komai. Kar ka iya 99.9%, ka iya 100.1% in akwai wannan. To shine ihsani. In kai haka, to shine shugabanci, ka zama shugaba jagora a cikin al'umma. Wannan daga cikin sifa mai kyau. Daga cikin sifofi akwai takwa, tsoron Allah. Allah ya ji kan Umar ibn Abdul Aziz.
Yake gaya wa ɗansa, ya ce: "Usika bittaqwa, ina maka wasiya da tsoron Allah, allati la yuqbalu ghayruha wala yuthabu illa alaiha, allati la yuqbalu ghayruha wala yurhamu illa ahluha wala yuthabu illa alaiha." Yace: "Wal wa'iduna biha kathir wal amiluna biha qalil." Yace: ya kai ɗana, ina maka wasiya da tsoron Allah wacce Allah baya karɓan wani aiki sai da ita, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, wala yurhamu illa ahluha, ba wanda yake samun rahamar Ubangiji sai ma'abotata ita, wala yuthabu illa alaiha, Allah baya ba da lada sai ga masu takawa. Sai ya ce kuma mutane da yawa suna wa'azi akan aji tsoron Allah, amma masu aiki akan tsoron Allah su ne kaɗan. Wal wa'iduna biha kathir. A gidan giya fa zaka ji wani ya tashi ya ce: "Jama'a, muna muku wa'azi ku ji tsoron Allah. Mun gane cewa mutane suna shan giyan Maman Joshua ba sa biya. To daga yau ku ji tsoron Allah, ku biya ta in kun sha giya." An gane ko? A cikin gidan giya ba. Ya ce kuma duk wanda ya sha giyan Maman Joshua bai biya ba, ya sha haram. To a gane? To ka zama mai tsoron Allah cikin al'amuranka. Komi ka tuna Allah na gani, ko? Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mu samu tsoron Allah. Shi yasa Sayyidina Ali da aka tambaye shi menene tsoron Allah, Sayyidina Ali yake cewa, yace ka kwatanta kanka kana tafiya a cikin gonar kaya, gonar da cikinta gaba ɗaya kaya ne, kuma ba takalmi a kafarka, ya tafiyan za ta kasance? Ana iya samun wurin takawa inda babu bishi, babu kaya, amma sai ka yi mai taka tsantsan. Ya ce sai ka ɗora, za ka ɗaga ƙafanka ka ɗora, sai ka sa ido ka duba wurin kafin ka ɗago ƙafan, sai ka kai. Haka za ka dinga yi, sai ka sake duba next wuri, sannan ka ɗora ƙafa, sannan ka ga ta uku. Ya ce to kana cikin tafiya wani lokaci sai ka ɗaga ƙafan, sai ka ga akwai ƙaya, sai ka yi mai, sai ka yi wani reverse, da yin reverse ko faralun farilla ne, sai ka dawo. Ya ce to haka tafiya take yi a ciki, haka tsoron Allah yake. Duk abin da za ka yi sai ka duba ka tabbatar Allah ya yi approving, eh, to sai ka yi. Ina fata an gane. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fihi. Ka daga kafa kafin ka yi wani abun, sai ka shiga za ka fara. An ce ma wani business ne na zamani da online za ka yi, kana sai a ce maka ayya, Allah ya haramta ta ce, sai ka cire, sai ka haƙura, ko ba haka ba? To shine taqwa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara, la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa. To taqwa wato ya zama abinda duk kake yi Allah kake tunawa first, Allah first kafin ka yi. To wannan na daga cikin sifofi masu tsada na shugabanci a musulunci, kuma ka sa wannan ya zama shine jagoranka a rayuwa tun a yanzu. Sannan daga cikin sifofi akwai adalci. Adalci na da alaka, Qur'ani yana yawan, wato musulunci yana yawan alakanta adalci da ihsani. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Adalci shine justice. Atomic Habit yana da kyau a karanta shi. Ka yi ƙoƙari ka yi improving kanka 1% every day in all aspect of your life. Wannan shine, to shine kana ƙoƙarin yin ihsani kenan. Tashi kuma in kuma lokaci yayi kuma mai babbar riga shugaban zama zai iya tashi, wannan mana daga cikin ihsani, ko da ke adalci ne wannan, ko ba haka ba? Yawa. To wannan dai ina ganin saboda lokacin na ɗauka ina da lokaci mai ɗan yawa, amma na tsawaita da yawa. Da haka ko ni ɗin ne na tsawaita ko lokacin ne ya yi kaɗan ko duka? Eh, lokacin ne ya yi kaɗan ko? To na so na yi magana akan the ethical leadership triangle. Abin minti 2 sai na yi round up, ai haƙuri insha Allah. Duk decision ɗin da za ka yi a matsayinka na musulmi da yake shugabanci a kowane mataki na shugabanci, to kullum ka yi ƙoƙari ya zama farko ka tuna Allah, ka duba Allah, wannan abun Allah zai yi approving ɗinsa? Shine matakin farko ko? Abu na biyu, shin wannan abun idan na yi zai amfani, zai tafiyar da, zai ƙara inganta maslahar al'umma? Shine abu na biyu. Abu na uku shine conscience ɗinka. Na nitsu ce da duka waɗannan guda biyu, na nitsu cikin zuciyata cewa wannan abun ya cancanta in yi shi, zai yi pleasing ɗin Allah, sannan kuma zai inganta wa mutane, sannan kuma ko gobe aka min tambaya a kansa ranar tashin alkiyama, zan nitsu cewa na ba da amsa.
Idan haka ne, to sai ka yi. In kuma akwai kokwanto, sai ka yi mai, sai ka haƙura ko abin nan ma wal ithmu ma haka fi nafsika, shine maganan conscience ko. Idan ka ji cewa zuciyarka bata nutsu da shi ba, to ka tsaya sai ka yi tambaya. Na so na mana magana misalai daga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina da sauran sahabbai. Lokacin da aka ba wa Sayyidina Abubakar khalifanci, da ya tashi sai yake gaya wa mutane, ya ce, "Ya ayyuhan nas, inni wullitu alaikum wa lastu bi khairikum." Ya ce, "Ya ku jama'a, an sanya ni in zama khalifan ku, shugaba a kanku, amma ba ni ba ne na fi ku alkhairi." Wannan yana magana ne ta nuna tawalu, domin shi ya fi kowa alkhairi. Na fata an gane, duk a cikin mutane babu kamar Sayyidina Abubakar. A'lahuma, atqahuma, akhshahuma, ko inji Alqahtani. Siddiqu Ahmada sahibul ghari alladhi huwa fil magharati wan nabiyyu ithnani, ahni Ababakar alladhi lam yakhtalif min fadlihi fi shar'ina rajulani. Ya fi kowa daraja Sayyidina Abubakar, banda a cikin mutanen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yake gaya musu cewa kar ku ɗauka wai ni na fi ku alkhairi. Saboda me? Saboda tawalu'u. Sai ya ce, "Fa in ahsantu fa a'inuni." Ya ce, in na yi daidai, shikenan, ku zo ku taimake ni mu tafi akan daidai. Ya ce, "Wa in akhta'tu fa qawwimuni, wa in asa'tu." Ya ce idan na yi kuskure ko na yi laifi, na yi ba daidai ba, ya ce ku zo da makamanku ku saita ni. In kun min wa'azi na ƙibi, da ƙarfi ku sa ni na bi Allah, in ji Sayyidina Abubakar. To wannan shine abin da ake tsammani daga wajen shugaba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mun sani saboda yadda ya ɗauki shugabanci. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mun sani in kana ba da misali na Sayyidina Umar, misalan ba za su irgu ba ko. Tawalu shine yana kwance a gindin bishiya, wani mutum ya zo ya same shi, ya zo ya ce, "Malam, nuna ina ne gidan khalifa?" Ya ce, "Gayi can." Ya ce, "Da Allah zan same shi a gida?" Ya ce, "Eh, to ban tsammanin da ka same shi yanzu, don yanzu kam na tabbata baya gida." Ko ba haka bane? Ya ce, "Me kake so?" Ya ce, "Mece ce damuwar?" Ya ce, "A'a, ni ba zan faɗi damuwa ta ba sai na ga khalifa. Kai ana maganan khalifa, kai na gindin bishiya, kai ake magana?" Ya ce masa, "A'a." Ya ce masa, "To shikenan, faɗi ni ne Umar ɗin." Ya ce, "Kai ne Umar? Kai ne a nan?" Shi ne yake cewa, "Tab, lalle ka yi adalci, ka yi gaskiya, sai ka huta ka zo kana kulle a gindin bishiya. Inda ba ka yi adalci ba, ai sai dai a ga manyan motoci, ko ba haka ba, da sojoji suna gadin ka." Shine a wannan mai waƙar fim ɗin Umar ɗin ko za ka ji suna cewa, "Hakamta adalta aminta fanimta rasi qalba." Wato ka yi hukunci, ka yi adalci, shine har za ka zo ka kwanta ka yi bacci a gindin bishiya, hankalinka a kwance, ba abin da yake damunka. Ina fata an gane. To kai ma ka zama haka a matsayinka na shugaba, ga tawalu'u, ga adalci da kaza da kaza. Na so a ce mun tsawaita, na so in ba da misalan mata, ga Nana Khadija radiyallahu anha, Nana Aisha, Nana Asma'u da sauransu, to amma babu. Ga Muawiya radiyallahu anhu, shi ma na so na ba da misali, babu lokaci. Ga kuma wasu abubuwa guda biyar da za su yi filtering decision ɗinka a matsayinka na shugaba, shi ma babu lokaci. Na so kuma na yi magana akan alaƙa da ke tsakanin competence, ƙwarewa, da takawa da integrity, wanda su ne abubuwa guda huɗu da in ka haɗa su to ka zama shugaba. Ga competence, ƙwarewa, inni hafizun alim, wannan ilimin ko wazadahu basatan fil ilmi wal jism, ka iya aikin, ka san abun. Sannan na biyu integrity, kana da mutunci, shine wannan, shine mai ina da hafiz da sauransu. Sannan takawa, sai ihsan, na yi magana a kansu. Idan ka kiyaye wa'annan, ka yi shugabanci, ba kana yi ne don ka burge mutane ba, kana yi ne don ka samu yardan Ubangiji. To shi kenan. Shi yasa Allah Ta'ala da yake magana akan abun nan bayinsa na kware sai ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Mafi tsoron Allah. Allah bai ce wanda ya fi dukiya ko wanda ya fi kyan halitta ko kuma wanda ya fi sanuwa da popularity, ya fi followers a social media, ko ya fi kaza da kaza ba. Sai ya ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Tambayi kanki abu na ƙarshe, ina ga wannan shine slide ina na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe. If everyone in this country behaved exactly like you, ki tambayi kanki, ka tambayi kanka, idan kowa a Najeriya nan yana ɗabi'antar da kansa, abubuwan da yake yana yi ne irin yadda kake yi, yadda kike yi, maganarki, tafiyarki, adalcinki, hukuncinki, jagorancinki, Kowa yana yi ne yadda kake yi. If they made the exact same compromises in private, idan irin abubuwan da kake a ɓoye ba a ganin ka, kowa irinsa yake yi, will society become better? Tsakani da Allah, in kowa ya zama haka yadda kike kake, Najeriya za ta yi kyau, ta zama kamar ƙasa kaza da kaza da muke cewa su ne masu kyau? Yana da kyau mutum ya tambayi kansa akan wannan. Ga wasu ayoyi da hadisai da damuna da lokaci za mu yi magana a kansu wanda suke da alaƙa da shugabanci. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.